Ba haka ba? Waye tsohon gwamna ma ya je, waye waye ya je kai, kuma kowa duk wanda ya je ya jira cewa sai mun tsaya tsayin daka mun ga an ɗau mataki. Amma tsakaninku da Allah ya wani mataki yanzu aka ɗauka? Yanzu fa abin da ake shirin yi shine menene? A'a, yanzu ana so a bashi lauyan da zai kare shi ne. Shi wanda yawa wannan wanda ya wannan kisa, yanzu lauyan da zai kare shi shine ake so a bashi yanzu. To yanzu dai lauyan da za a bashi ne ba a same shi ba har yanzu. An daga zaman ana jira sai an samu wa lauyan da zai zo ya bashi kariya kan kashe yarinyar da ya yi. Banda maganan ikirari da ya ce eh ni na yi. A'a, yanzu eh kana da damar ma da za ka iya kare kanka. Sannan ku zo kuna munafinci cewa za a ɗau mataki saboda dan an rena mutane hankali. Wani mataki za a ɗauka? Kowa dai ko ya zo ya amfani da opportunity ko ya nema abin da zai nema. Amma opportunity ne. Shi kuma uban ƙofa ya buɗe mishi, Allah ya ɗaga darajar shi saboda sanadin shi kuma haƙurin da ya yi da nuna tawakkali ga Allah gangane da kisan yarinyar da aka yi. Dan ka san kalmar da ya faɗa, ya ka san ba mai tauhidi da ya yarda da hukuncin Allah ba, ba yadda za a yi wannan kalmomin su a bakin sa. Shi kuma dalili ne kuma da ya zo kuma kaga a ce mataimakin shugaban ƙasa ya zo gidanka saboda mutuwar yarka. To in ba aikin Allah ba a Najeriya dai haka bai yiwuwa. Eh, bai yiwuwa. Ga can a Zamfara ko shekaran jiya jiya nan an kashe wani ɗan sanda DPO DSP Abdullahi Abdulkadir. Aka kashe shi Allah har lahira. Ƙoƙarin ya ba ma al'ummar garin kariya a lokacin da ina ko Jibiya ne a nan jihar Katsina. Aka shigo aka zo aka zo aka yi ba ta kashi, bai gudu ba a yayin da wasu in an zo gudu suke yi. Amma wannan jajirtan ɗan sanda ya tsaya tsayin daka domin dan sun zo sun kwashi mata sun tafi. Shi kuma yana ganin ba zai yiwu ba wanda haƙƙin kare sun yana wuyansa kuma ya bari a tafi da su, ya ɗibi ma'aikatansa suka tafi. A nan ne aka kashe shi. To amma ba za ka gani ba an kashe shi ba, ba wani da za ka ji ya je gidan wai ta'aziyya. In ya yi sa'a ma a ce an yi Allah wadai an kashe shi ko, to Allah wadan ma Allah ya sa ya samu. Bare ma a yi wani abu a kansa ko a kan iyalansa. Wannan shine halin da muke ciki, shine halin munafinci da halin yaudara. Amma nan kaga mutane nawa aka kashe, mata nawa aka kashe, kuma ba wai ana an kashe a ana ci gaba. Wallahi malam, wani bidiyo da aka turo min, na rantse da Allah, bidiyon na kasa iya kallon shi har ƙarshe. Ka zo ka ga matasa malam yadda aka zubar da rayukansu cikin gida ne, aka zo aka ƙone gidan, sannan aka bi su da aka kashe su. Matasa ne kakaf ɗinsu da wuya dukkan sun kai shekara 30. Kuma a Katsinan aka yi wannan, kuma kisa na gilla malam. Ga wasu na a zazzaune, wani ma a zaune aka kashe shi, yana zaune haka, wani a kishingide, wani wani kan wani. Ba wani mataki da aka ɗauka, ba wani abin da ake shiri. Amma saboda an rena hankalin mutane za a zo a ce wai za ku kama hanya don ku nuna cewa wai kun damu da kisan wata, wai kun nuna cewa kun damu da kisan da ake, wai kun ji ta'aziyya. Mu abin da zai burge mu shine wa'innan da ake kashewa jihar Zamfara da Sokoto da Katsina, wani mataki aka ɗauka? Shugaban ƙasa da ya je jihar Sokoto, zai je Zamfara, ya ce ya fasa zuwa. Me ya faru? Wai hazo ya hana shi tashi ya je. Zuwan kuma da wahala ya yi shi kenan har ya sauka mulkin. Duk fa wannan abin da kuke gani kashe-kashen nan fa, in an ce maka a cikin kashi 100 na labarin abin da ake yi, in kashi 10 ya je kunnensa an yi sa'a. Amma fa zuwa da idan shi ne zai tabbatar masa da cewa ana fa barna, ana kashe mutane. Amma fa yana zaune a cikin Aso Rock, ba lalle ba ne ya sana wannan. Sai an ga dama ma zai sani. Sai an ga dama. Kai kana ganin cewa da aka yi hazo ya hana shi tafiya shine kadai zai ce, wasu ya ce kai ka juya.
Na ji daɗi amsan da wani sanata ya ce, to a ji a mota mana. Tunda hazo ya hana jirgin sama tashi. A ji a mota mana. Haka rayuwar take ba. Haka rayuwar take. Amma kaga wannan wahalar da ake ciki ko ba zai sa talaka ya hankali ba. Ba zai sa talaka ya hankali ba. Kaga duk wannan wahalar da ake ciki ko ba zai sa talaka ya karatun yana tanasu ba. Mu fa ba ruwanmu, duk in gaskiya ta zo za mu faɗa ne, ya maka daɗi ko bai maka daɗi ba. Maganan gaskiya kenan. Ba mu ruwanmu da wai ko muna da alaƙa da kai ko alaƙa da wani ko waye waye. A'a, ba ruwanmu. Saboda idan gaskiya ta zo, in ka ɓoye ta, ka ci amana. Sannan kuma ai ma ɗan Najeriya ne, ina da haƙƙin faɗuwa albarkacin bakina. Saboda ni ma ɗan ƙasa ne, sannan ni ma na yi zaɓe. Da haka ni ma abin da in faɗi ‘yanci na saboda madadin zaɓen da na yi. Dole in ce ba a kyauta ba. Na rantse da Allah, wani lokaci sai za ka kai loman abinci baki, sai ka ji kowane labarin kawai, sai ka ji kawai abincin ya sire ma. Ba ran da ba za a kashe mutane a Najeriya ba. Kwanan nan yanzu na a Neja, bayan an kashe wasu mutane, adadin suna ga ya kai 30. An kashe wani ladani yana kiran sallah. An kashe wani a daidai lokacin da aka kashe DSP wancan Abdullahi Abdulkadir, an kashe wani ladani yana kiran sallah. Ga wani bidiyo da wancan kafin faruwan wannan, shi kuma a Zamfara ne, da 'yan bindiga suka zo, 'yan sanda sun gudu, suka harbi matan a nan hannunta, jaririn da ke hannunta suka harbe shi har lahira. Ita dai Allah ya sa kwananta na gaba, duk ga sunan jini na kwarara. To ka gaya min, kada sauran wani lokaci da za a gaya maka kaza, kana jira su a maka jawabi, a ce ka tsaya ka nasu. Kuma duk wannan musiba da kuke gani ko ba fa a wasu tsiraru ne cikin talakawa suka janyo shi, tun daga kan sabon wa shugabanni su ne galibi wanda ake kashe wannan ba su san me ake ce ma gwamnati ba. Hanyar garinsu ba titi, garinsu ba wutan NEPA, kuma ba su zage ku ba, su tsine muku ba, ba su fito sun yi protest ba. A'a, yanzu a basu su rayu ne ba za a basu ba. Ai ba lokacin da 'yan arewa za su yi nadama sai nan gaba. Wannan dama da muka samu yana da wahala mu sake samu irin ta, saboda da wahala, ba ina muku muna mugun fata bane, amma hasashe na nuna haka. Dama dai da 'yan arewa suka samu mukamai, mafi yawancin mukaman da gwamnatin Najeriya yau ta siya da shi, a hannun wa yake? A hannun arewa yake. Yana da wahala wannan damar ta sake maimaituwa mana. Amma kaga damar mun yi aiki da shi, mun yi amfani da shi ba mun yi amfani da shi ba. Abu ɗaya ke damu mu, rashin haɗin kai. Ba mu kuma da sautiya ƙwaya ɗaya. Allah ya kiyaye.